أعوذ بالله، بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Abubakar Lawal Triumph, yau za ku ji shi yana nuna cewa shi Khalifa Abubakar wai malamai sun keɓance shi a cikin sahabbai, domin wai a cikin sahabbai shi ne kaɗai Allah ya ambace shi da sunan sahabi. Gunda Allah yake cewa thaniya thnaini iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan. Sai ya ce wai hatta 'yan shi'a ma sun tafi akan wannan sahibihi ɗin Khalifa Abubakar ne. Don haka sai ya kawo a matsayin wannan ɗin wani matsayi ne na musamman wadda babu wani daga cikin sahabbai wadda yake da irin wannan, kamar yadda za mu ji ya yi ishara zuwa ga haka.
Tambaya ta biyu ya ce, shin duk wanda ya zagi Sayyidina Abubakar ya kafirta? Sabida na ji wasu malaman sun ce in an kafirta shi ne. Malam, dan Allah a yi mun bayani. Shi Abubakar As-Siddiq, malamai sukan ware bayani a kansa daban sabanin sauran sahabbai. Suka ce saboda ba wani sahabi cikin sahabbai da ƙur'ani ya kira shi da suna sahabi sai Abubakar. Hatta 'yan shi'a masu zagin sahabbai, masu ƙin Abubakar, sun yadda aya cikin suratul Tauba, faɗin Allah illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi. Wannan sahibihi din Abubakar ake nufi, har 'yan shi'a sun yadda. To babu wani sahabi tun daga Fatiha zuwa Nasi da Allah ya kira shi da sunan sahabi a Ƙur'ani sai Abubakar. Zaidu an kira sunansa ƙarar, amma ba a ce sahabi ba. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha.
To da farko sai in ce ma Abubakar Lawal Triumph, akwai buƙatar ka gano cewa su Imam Ali alaihi salam su ma fa an ambace su a wani wurin a ƙarƙashin ayar da Allah yake cewa Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu, sai aka kawo a matsayin jam'i da waɗanda suke tare da shi. A nan sai in ce hatta kuma salafawa kun tafi akan cewa allazina ma'ahu a nan sahabbai ne. To kuma a cikin sahabbai akwai Imam Ali alaihi salam. Kenan in a can wurin an ambaci Khalifa Abubakar a matsayin sahabi saboda a tafiyan su biyu ne kaɗai, to a nan kuma gun da ake nuna akwai wasu gungun jama'a wadda suke tare da annabi su ma sahabbai ne, to sai in ce a cikin nan an ambaci su Imam Ali su ma alaihimus salatu wassalam. Abu na farko kenan. Abu na biyu sai in ce da a ce wane abokinka ne da kuma a ce wane ranka ne, wanne ya fi kusanci, wanne ya fi matsayi? Ka manta ko kuma in ce baka sani ba ne, Allah ya ambaci Imam Ali alaihi salam a matsayin ran annabi. Ka je ka karanta aya ta mubahala, za ka ji gun da Allah yake cewa faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Duka malaman tafsiri hadda naku na salafawa sun tafi akan wa anfusana a nan manzan Allah ne da Imam Ali. Kenan da manzon Allah da Imam Ali nafs ne.
Sannan ka manta ne da cewa manzon Allah ya sha faɗa cewa Aliyu minni wa ana minhu, Ali daga gare ni yake, ni ma daga gare shi nake. Wa yake da irin wannan matsayin? Yaushe gunda aka ce wane abokinka ne, cewa wane abokinka ne har zai fi matsayin cewa wane ranka ne? Saboda haka yana da kyau ka fahimta cewa lallai masu ƙoƙarin su fitar da wani matsayi na Khalifa Abubakar, irin wannan ƙoƙari da suke yi don fitar da wannan matsayi nasa, da za su yi abu kaɗan da za su fitar da matsayoyi na Imam Ali waɗanda suka ninninka na Khalifa Abubakar. Sai dai kash, ba za su yi ba, domin sun kasance suna kiran waɗanda suke zagin Imam Ali da Sayyidina da kuma radiyallahu anhu, domin kowa ya san Mu'awiya shi ya fara zagin Imam Ali, ya fara umurtan ana zagin Imam Ali, har ya zamo an ɗauki ƙarni guda ana zagin Imam Ali alaihi salam a kan mimbari, kamar yadda za mu ji Shak Al-Furqan ya tabbatar.
Wato lokacin da Hisham ibn Abdulmalik shine yarima mai jiran gado a daular Banu Umayya. To an san Banu Umayya ba sa son Sayyidina Ali, mutanen Syria, bal har ce limamai suke ma in sun yi huɗu ba su rinka tsine ma Sayyidina Ali da Ahlul Bait. Sai Umar ibn Abdul Aziz ne ya tsayar da wannan. Amma da sarakunan Banu Umayya, saboda yaƙin da ya kasance tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, abin da suke yi kenan.
To waɗannan Banu Umayya, wa ala ra'asihim Muawiya, shi ba abin da kuke masa sai Allah shi albarka. Zagi da yaƙar Imam Ali da yayi, abin da ya cancanta a wurin ku shine a ce Allah ya yarda da shi. Kuma wannan son zuciya ne a fili, kuma alhamdulillahi mutane suna daɗa gane wannan son zuciya. Mu haɗu a kashi na gaba don ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Babu lumana ka bar mu miɗa mara harshe wasu sallama ma.
Babu lumana ka bar mu miɗa mara harshe wasu sallama.
Wannan gado ne da mun kai, ku tambayi manyan makangara sa abun bulu koyin faɗan bara. To wannan gado da mun kai za mu yi nasara ne akan hukuma.
Babu lumana ka bar mu miɗa mara harshe wasu sallama.
Yayin da suka ja da sayidi dan bodi ya babban mujaddadi, to wannan gado da mun kai za mu nasara ne akan hukuma.
Babu lumana ka bar mu miɗa mara harshe wasu sallama.
To mu ma mun riski zamani, komai aka yi za mu yi martani, babu yadda za a yi muna gani mu ƙyale kifi muna da koma.
Babu lumana ka bar mu miɗa mara harshe wasu sallama.
Duk wanda ya ja za mu ja da shi, kowane ne za mu kau da shi, dama tsayuwar mu sai ta tsai da shi, to bara mu kauce ya faɗi shi ma.
Babu lumana ka bar mu miɗa mara harshe wasu sallama.
Mu adalci muke so a yi, ba alfarma ba muka ce ka yi, don wallahi ko da da tsautsayi in ka ja mu to za mu ja ka kai ma.
Babu lumana ka bar mu miɗa mara harshe wasu sallama.
Don mu fa aƙidar mu ce gaba, wani abu ba zai zama sa'anta ba, ɗan adam ba zai yi wuyar rayu ba in dai baya tanadin makoma.
Babu lumana ka bar mu miɗa mara harshe wasu sallama.
Babu lumana ka bar mu miɗa mara harshe wasu sallama ma.
Babu lumana ka bar mu miɗa mara harshe wasu sallama.